Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce lokaci yayi da za a gyara dokar kujerar shugabancin ƙasa, wa'adinta ya kasance shekara 6. Sai dai wasu na ganin Atiku Abubakar ɗin na ƙoƙarin amfani da wannan dama don share hanyarsa ta zaɓen shekarar 2027.
Yana tabbatar maka wannan tsari ne zai taimaki Najeriya, zai kuma taimaka demokuraɗiyya, ba batu ba ne na son kai ko kuma son zuciya ba.
Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce matuƙar ana buƙatar cetar ƙasar nan daga hannun jam'iyyar APC, babu shakka sai an yi jam'iyyun haɗaka da za su tunkari wannan ƙalubale. Amma a gane fa, a matsayinsa na madugun Kwankwasiyya ba zai amince da wani abu da zai nuna kawo cikas ga tsarin tafiyarsa ba.
Da haka mu muna nan muna jira, kuma a shirye muke yi magana da kowa, amma duk abin da za a yi shiri da gaskiya. Ai an gwada an gani wannan layin namu da muka to dama an zaɓe mu 99, amma mu ba da kunya ba.
Abin da i shi ne ya lalata PDP, an yi kwangilarsa, an biya shi. To yanzu wata yake ƙoƙari ya ɗauka don a bashi minista, amma har gobe hajibi Kwankwaso ɗan jam'iyyar APC ne, ko ana so ko ba a so. Kuma wayanda suke ganin da gangan muke faɗa, lokaci zai za su gani.
Peter Obi da jam'iyyarsa ta Labour Party, Kwankwaso da jam'iyyarsa ta NNPP, duka za su haƙura da jam'iyyunsu ne in suna son gaskiya, su taho su narke a cikin jam'iyyar PDP.
Ana ci gaba da samun farraƙu tsakanin gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin da na Honorable Murtala Sule Garo, da ɓangare guda ke ganin bai kamata a wannan gaba a dinga nuna fifiko wajen gudanar da tsarin jam'iyyar ba.
Kiran ga muke da 'yan siyasar jihar Kano su guji gidan mai girma Distinguished Senator Ai Barau Jibrin Maliya, domin gida ne ba na siyasa ba, gida ne wanda in aka jawo ka a jiki za a yi amfani da kai inda ka san katin waya. Katin waya ne idan ka siyo kana kwashe lambobin, to ka sani ko ka yaga shi ne ko kuma ka cillar da shi, amma ya gama aiki.
Da kake magana gara, da Allah da Annabi, 2015 wani gara ne ya kwashi kuɗin ƙananan hukumomi ake zargin naira miliyan 70 70 da wasu kuɗaɗen aka haɗa aka tafi gurin primary election, aka wanke gara, aka tashi kansa, gara ya tsuru tsuru a Lagos.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ne ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Mu faro shirin da wata wasiƙa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya aike wa zauren majalisar dattawa ta ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan Sanata Barau I Jibrin kan buƙatar gyare-gyare ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Cikin buƙatar da Atiku ke da shi har da ba da damar karɓa-karɓa na mulkin shugaban ƙasa a tsakanin shiyoyi shida da ake da su a wannan ƙasa. A wata sanarwa da ofishin yaɗa labaran Atiku Abubakar ya fitar, Atiku ya bayar da shawarwari kamar hanyoyin da za a bi wajen tantance 'yan takara a zaɓe da demokuraɗiyyar cikin gida a jam'iyyun siyasa. Har ila yau Atiku Abubakar yana son a gyara sashi na 135 biyu cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa bisa tanadin sashi na 1. Shugaban ƙasa zai bar ofishinsa a ƙarshen wa'adin shekaru 6 da ya fara daga ranar da aka rantsar da shi. Shawarwarin na Atiku na zuwa ne kimanin watanni 4 bayan da wasu 'yan majalisar wakilai suka gabatar da ƙudurin tsarin karɓa-karɓa na shugabancin ƙasa tsakanin arewa da kudu da kuma samar da mataimakin shugaban ƙasa na biyu. Sai dai wasu na ganin Alhaji Atiku Abubakar na sharar hanya ne domin samun nasarar zaɓen shugaban ƙasa a kakar zaɓen shekarar 2027, batun da kakakinsa Abdulrashid Shehu Uba ya musanta. Sai dai ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana haka ne domin kawo sauƙi wajen gudanar da shugabanci na gari.
Kundin tsarin mulki ne ba shi wannan dama. A nasa hangen yana gani da aka wannan tsare-tsare za su ƙara demokuraɗiyyar mu ƙarfi da haɗin kan ƙasa. Ba wani batu wai na cewa ko yana ganin idan an yi tsarin zai ba shi damar shugaban ƙasa ko ba zai ba shi ba, wannan ba haka ba ne. Shi ma kansa shugaban ƙasan da yake ka yanzu ai yana da wannan ra'ayi, domin ya bayyana, ya nuna cewa akwai buƙatar a yi hakan. So ina tabbatar maka ba sabo abu ba ne, kawai abu ne da ya kamata a kalle shi. Kuma ba iya wannan batu ya miƙa wannan majalisa ba, za a ga cewa akwai sauran sauye-sauye da yake kiran a zama cewa an gyara, musamman wajen ɓangaren dokar zaɓen ƙasa, ya zama cewa ana tura sako ta hanyar na'ura, tare da kuma ganin cewa wato an sauke Batun sakamako na ward da kuma local government zama kawai in dai kamar yadda ake India da suke da population ko kuma suke da jama'a sama da na Najeriya linkin ba linkin, suna yin zaɓe ta na'ura. Za ka je ka danna zaɓen ka, tun daga nan cewa za a ga cewa wa ka zaɓa ya tafi wato hedikwatar zaɓe. Wannan shine zai taimaka mana wurin ƙara ƙarfin zaɓuɓɓukan mu a wannan ƙasa, ya zama cewa an yi zaɓe bisa adalci, tare da batun cewa shi wanda yake takarar shugaban ƙasa ko kuma wanda yake zai samu takarar shugaban ƙasa ya zama cewa takardarsa ta karatu za ta fara ne daga diploma, ba kamar yadda yake a yanzu dai kana takardar sakandare kawai za ka iya neman shugabancin Najeriya ba. Kaga wannan na ɗaya daga cikin wato abubuwa da wannan wasiƙa ta karkata a kai. Yana mai tabbatar maka hanya ce tare da abubuwan da shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar su ne suka tsaya wajen kare wannan demokradiyya. Yanzu aka tuna shi ne wanda ya jagoranci tabbatar da cewa shugaban ƙasar da yake wa mataimaki bai yi karan tsaye kan dokar Najeriya ba na tattam. Kowa ya san irin jajircewar mai gida Alhaji Atiku Abubakar wajen ganin demokuraɗiyya. Yanzu a halin da ake tafiya a Najeriya, in ba wa girma Alhaji Atiku Abubakar ba, wa kake jin amansa kan batutuwan da suka shafi Najeriya ko kuma batutuwan da suka samu shugabancin wato halin da al'umma suke ciki yanzu? Shi kaɗai ne yake magana, yake yin jan hankalin gwamnati, ya bata shawara ita kanta. Wannan tabbatar maka wannan tsari ne da zai taimaki Najeriya, zai kuma taimaka demokuraɗiyya, ba batu ba ne na son kai ko kuma son zuciya ba.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar akan yaɗa labarai. Bisa al'adar siyasar Najeriya dai, kafa jam'iyyun haɗaka wani mizani ne da 'yan siyasar ke yi, musamman idan suka himmatu wajen sauya wata gwamnati da suke ganin ta sauɗe daga manufofin da suke ganin bai yi daidai da tsarin talakan da ake mulka ba. Ko da a baya an taɓa yin wannan tsari lokacin da aka kafa jam'iyyar APC a shekarar 2014 da nufin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda ta kai ga wasu gwamnonin PDP a wancan lokaci bijirewa tsarin shugaban mai ci, har ta kai ga APC ta kai ga samun nasara bayan zaɓen da aka yi wanda ya bawa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasara. Wataƙila a wannan karan da alama a iya kafa jam'iyyar haɗaka, wanda a baya ma mun ji yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasar Alhaji Atiku Abubakar ya ce tattaunawa ta yi nisa tsakaninsa da tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da jagoran jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da dai makamantansu don haɗuwa waje guda da nufin yakar APC a kakar zaɓen shekarar 2027. Kamar yadda aka sani, wasu na ganin yadda ake gudanar da gwamnatin APC akwai koma baya, ganin yadda talaka ke ƙara kokawa kan matsanancin halin rayuwa da suke ciki. Wanda suke ganin sauyi a wannan lokaci shine mafi sauƙi don talakan Najeriya ya sake darawa. A baya bayan nan ma dai an ji yadda ake bayyana akwai yiwuwar tsohon gwamnan Kano Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bashi kujerar minista a matsayin da na ƙirji dan APC ta iya samun gurbi mai ƙarfi a yankin arewa maso yamma lokacin zaɓe. Cikin wata tattaunawa da aka yi da Kwankwaso a baya-bayan nan, ya ce tabbas akwai wancan batu na bashi minista, wanda har ta kai ga ya ziyarci shugaban ƙasar a baya a ƙasar Faransa. Sai dai wasu sun yi kutun-kutun dan barar da wancan gari, inda ya ce shi ko a jikinsa wai anya kushi kakkausa.
Rabiu Kwankwaso, wani sai ya ce a'a, ba za a lankwashe shi ba. Wa ya gaya ma ba za ka lankwasa Kwankwaso ba? Amma za ka lankwasa Kwankwaso ne bisa ga hujja da tsari. Kuma abin da muke son mu a fili yake, mun faɗa a nan ma, mun faɗa gobe ma, mun faɗa inda rai jibi da citta ba, za mu ci gaba da faɗa. Kuma mun yi an gani ne ai. Yanzu wannan ka zo ka ce Najeriya za ka ba da ilimi kyauta. Saboda haka muna nan muna zura ido, duk wani abu na hankali da daraja shi za mu yi. Wa'anda suka je wani za a zo da yawa, za a ba su kuɗi, a zo a same ka, ka zo ka bi, ka zo ka bi. Mun yi biyayya a siyasar nan daga 1992 da na zama deputy speaker na House of Reps zuwa yanzu, shekara na nawa kenan? Kusan shekara 32 kenan. Shekara 32 na duka bi muke yi. Ai ko da ake cewa in je in yi wa Peter Obi mataimaki, nace ni ban da matsala, amma kawo criteria. Ba mu ne ba mu da ilimi ba yan arewa, ba mu ne sai kowa na raina mu. Ni yayansa ne a siyasa. Kuma duk abin da aka ɗauko an sa criteria da ilimi, ni ba sa'ana ba ne a ilimi. Ni na da PhD a civil engineering. Rike mukamai ba irin mukamai ɗaya muka yi. Performance ɗinmu ma, aikin da muka yi ba iri ɗaya ba ne a jihar su da jihar. Mun ce a kawo wanda ke cewa mu zai mu ce ku kawo menene criteria da za a je ni masa. Saboda hakan an zo ma za a ce a kawo criteria. Ai hankali muke ake ko kuma wannan jama'iyya ai mu muke gina ta, ba kamar PDP ba ce duk muka zo muka haɗu waɗansu suka shigo.
Ko APC kawai shi kenan mutum ya zo ya taka haye. Saboda haka mu muna nan muna jira, kuma a shirye muke yi magana da kowa, amma duk abin da za a yi shiri da gaskiya. Domin ai an gwada an gani. Wannan layin namu da muka to dama an zaɓe mu 99, amma mu ba da kunya ba. Kowane rigima da kake gani da ake a Kano, duk daga nan ne makirai za su fi su je su same su a Abuja. Su kuma Abuja a Kano in ka gani kamar wannan yaran mu ne da suke zuwa ake muke sauƙi daidai su, ko wasu ba suke wankin gara a Abuja. In ka gani sai hankalin ka ya tashi. Mu hankalin mu baya tashi. Haka aka zo aka ɗauki ma da baki ɗaya gwamna da tarkacensa duk suka tafi suka je suna ina a halin yanzu? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke dole mai hankali sai ya tsaya ya yi nazari a kansu.
Tsohon gwamnan Kano kenan, madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP a wannan ƙasa. Sai dai kuma ahalin jam'iyyar PDP na ganin matuƙar Kwankwaso ya amince da shiga jam'iyyar PDP, to suna maraba da shi, domin kuwa shigowarsa zai iya baiwa jam'iyyar PDP ƙarfi a wannan ƙasa domin kayar da jam'iyyar APC da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Mun karɓi bakuncin Mustapha Mai Royal, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP, ya zo da waɗannan kalamai.
Duk mutumin da zai zo ya ce zai shigo jam'iyyar PDP, ya zo ya ba da gudunmawa a kau da wannan jam'iyya ta 'yan dagaji, jam'iyyar APC, ai mu ba mu da matsala da wannan mutumin. Matsalan mu ɗaya ce da kowanne irin mutum, ko shi Peter Obi ko shi Kwankwaso, mutum ya ce zai taho cikin jam'iyya ya taho da kunshin bukatun kankin kashin kansa.
Amma daman ba da kunshin bukatu ba ne yake sa a haɗe guri guda domin a tafi tare?
Ai bukatun ƙasa su ne a gaba. Ka duba al'umma halin da suke ciki da yanayin da suke ciki, ba bukatun ƙashin kankin kanka ba. Kuma kamar yadda wasu mutane suke ta wani raɗe raɗi wai a zo a rushe jam'iyyar PDP, a rushe NNPP, a rushe Labour Party, to ai masu wannan tunanin ni ina ganin tunanin su bahagon tunani ne.
Me yasa ya zama bahagon tunani?
Dalilin da yasa, ai ita jam'iyyar NPP ba ta ma da aƙida, su kansu Kwankwason a hanya suka tsince ta. Sannan ita jam'iyyar Labour Party aƙidar ta jam'iyya ce ta yan kwadago. Jam'iyyar da ta zo yau gaba ɗaya wata al'umma ce ta kudu maso gabas take banta da jam'iyyar. Mu jam'iyyar PDP an kafa ta ne don a samar da dimokuraɗiyya, tattalin arziki, yancin talaka, a kori soja.
Amma tunda ka faɗa haka, baka gani wasu suna ganin cewar kamar PDP nan dai sunanta yana nan, kuma suna kallanta a matsayin PDP da a baya ta yi shugabanci wanda al'umma ba su ji daɗin haka ba?
Talakan Najeriya da ya ce bai ji daɗin mulkin ta ba, to wannan talakan ka ce masa butuli ne, domin yau talaka an bankare ƙashin haƙarƙarinsa ana gasa shi a wannan mulkin na jam'iyyar APC. Wancan yaƙin da jam'iyyar PDP ta yi ta kori soja, yau shi za ta sake dawowa domin ta kori wannan jam'iyyar 'yan dagaji, jam'iyyar APC, ta kwato talaka daga bakin kura, ta zo ta ɗora shi kan rayuwa kyakkyawa, ilimi, lafiya, tattalin arziki, tsaro, domin yau talaka ya zama kadara, kama shi ake ajiye a sai da shi.
Amma idan na fahimce ka kenan, baka so kenan a rushe jam'iyyar PDP, tunda idan za a yi maja dole sai an rushe, an narkar da waɗancan jam'iyyu, a kafa wata wadda za a tafi a gudu tare a tsira tare.
Peter Obi da jam'iyyarsa ta Labour Party, Kwankwaso da jam'iyyarsa ta NNPP, duka za su haƙura da jam'iyyunsu ne in suna son gaskiya su taho su narke a cikin jam'iyyar PDP. Daga cikin Kwankwason da Peter Obin, wane ne daga cikinsu ba ɗin PDP ba ya fita? Su zo inda gaske suke, a zo a yaƙi tare, bacin kuma an riga an ci nasara a yaƙi, sai kuma a duba a ga me ya cancanta a yi musu, me makomarsu.
Mustapha Mai Royal kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Sai dai kuma a gefe guda ahalin jam'iyyar APC sun ce dama sun san cewar Kwankwaso na godan a bashi mukamin minista don jawo tawagarsa zuwa jam'iyyar APC. Honorable Musa Ilyas Kwankwaso an san shi da yi wa Kwankwasawa hamayyar siyasa, ya ce dama sun san arina wai an saci zanin mahaukaciya kan batun da ya shafi dawowar Kwankwaso jam'iyyar APC.
Ni kamar inda ya ce yana jin daɗi ana kiransa, ai ni zan fi kowa jin daɗi. Abinda na faɗa na ce Kwankwaso tun da ya fara takararsa na ce ɗan jam'iyyar APC ne, kuma mu ai muna da hankali. Kullum ya tashi za ga ina magana shekara 70 da wani abu an tsufa. Kwankwaso yanzu bana yana da shekara 67. Bayan wannan tenuwar ta Tinubu, in Tinubu ya sake yin wata igama, Kwankwaso yana da shekara 70 da wani abu. Shi bai tsufa ba. Saboda haka ka ƙyale wannan, Musa shi zai murna. Kun masa tambaya ya maganar dawowa ko karɓar minista, ai kaga kawai sai da yi kwana minti 3 sannan ya dawo kan layi, ya ce ai shi godiya yake, murna yake. Ai ita siyasa kala biyu ce. Abin da i shi ne ya lalata PDP, ko ba shi kadai bane, suna da yawa, dama ana yi a siyasa.
Shi kuma tunda ya lalata ya samu biyan buƙata, an yi kwangilarsa an biya shi. To yanzu wata yake ƙoƙari ya ɗauka, tunda ana cewa za a haɗe da Atiku da Peter Obi, to tun yanzu yake so da sake ɗaukan wannan kwangilar. To amma na gindinsa ne waɗanda suke kusa da Bila suke ƙoƙarin ya za a yi maza ya karɓa tun yanzu dan a bashi minista. To a wajen rabon ministan ne shi ya ce zai ba mata wani wanda mataimakinsa, wani kuma wannan ya ce a shi zai karɓa. To ana aka yi rigima, wannan magana ta sha ruwa. Amma har gobe hajibi Kwankwaso ɗan jam'iyyar APC ne, ko ana so ko ba a so, kuma wayanda suke ganin da gangan muke faɗa, lokaci zai yi za su gani.
Ta yaya za a tabbatar da cewa ɗan jam'iyyar APC ne, tun daga shi ya koma gefe ya kafa jam'iyya kuma ya kafa gwamnati?
Lalata ta ba, sai dab da ƙarshe ya fita ya koma ya ɗauko ƙaramar jam'iyya, kuma kurin da yake yi cewa ya ci zaɓe, mutane nawa ne wanda suka bar shi, su Kawu, su Kabira Alasan, su Jobe, ga su nan birjik, ƙuri'a su tafi guda 500,000, amma yake kuri da ita. Kuma yanzu ya ce ba su isa ba, ya cire musu 'yan takara ya kore su. To duk inda yi wannan abin shi ya same mu, ana tare da su suka ban mu, suka maka masa ƙuri'a ya ci ike kuri. To yanzu idan suka bar shi, in Allah ya yarda za ka ga abin da zai faru. Inda ita kura Abba ya zo ike komai, ya kira Akanta General a shekaran jiya yana ja ina bococi, dandanan sai na ji yana ce ina wannan bocar ta wadda za a sayo transformer ce wajen guda 500, ni na bar abin wajen biliyan 7. Aka ce ai ranka daɗe, an sa ta a cikin schedule. Yau ma ina jin mutumin ya karɓi kuɗin ya tafi Toki. To nasa ne, da shi ake karɓar komai. Saboda haka ya fi kowa burga. Amma a dawo doron inda ake jefa ƙuri'a, mu 'yan siyasa ne na gidi kuma garin mu ɗaya da shi, ba mu taɓa jin tsoronsa ba. Saboda haka ai ni zan goda Allah, ni zan yi murna.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara na gwamnatin Ganduje. To kamar yadda aka sani dai, a makon da ya gabata ne dai aka gudanar da murnar zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya shekara 64 daga Turawan mulkin mallaka. A wannan karo dai ba a ga fuskokin mutane da dama suna taya murna a waccan rana. Kin bayyana farin cikin su a duniya shine hanya mafi sauƙi da za su nuna wa gwamnatin tarayya suna cikin matsanancin hali. Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP ya ce abin takaici ne irin tukin da ake yi wa wannan ƙasa, a don haka yana da abin faɗa.
Duniya ta yarda cewar ba a taɓa wata gwamnati a Najeriya, ko ta soja ko ta farar hula, wadda ta samu bijirewar ranar samun 'yancin kai ba irin wannan gwamnatin jam'iyyar APC, da wadda ta tafi da wadda take kai. Domin duk duniya ta yarda an yi zargi cewar duk ranar bikin samun 'yancin kai, domin rannan ne ake mutane matasa suke sayan facing cap da singileti da takalma, su yi abinci kala-kala domin su zo su nuna wa duniya suna tare da gwamnati kuma suna jin daɗi ta musu abubuwan da ake. Amma yau ana zargin daga gwamnatin tarayya zuwa ta jihar Kano, Alhaji, su ne suka sayi tutoci da facing cap da singileti, domin in ka tambayi duk masu boutique a faɗin jihar Kano a Najeriya, babu mutumin da ya yi ko da sisin kwabo a wajen matashi. To da me zai ji da bala'in da gwamnatin ta hai masa ko da wannan? Amma su suka ɗinka musu tutocin, suka ba su duk abin da su yi da kuɗaɗe domin su fito titi su solidarity, su ihu, su nuna duniya wai gwamnati ana jin daɗi. Ta ina, Alhaji? Ya kamata ku kwance rigiza ku sake ɗauri haka sako wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani wajen tar da Allah wadai bisa wannan abubuwa da ake yi wa al'umma jihar Kano. Yanzu duba titin nan na Dabai, da gwamna ya ɗauko, mutane suna ta murna ana solidarity, amma yanzu cewar ga titin ya yi daga farko ya zuwa ƙarshe, ciki sai an ƙara faɗin titin a biya compensation. Amma yau gwamnan nan da ya ɗauki takardar nan ya kai wa shugaban gwamnatin nan da ya tsuguna ya haife ta, ga fa titin nan yake, dole sai an biya compensation na mutanen gidaje, in ba a yi ba titin nan ba zai samu kyau ba da komai. Yake kai alhajin za ka yi mana wannan aiki, ka yi ba zai tsaya wajen wannan biyan wani compensation.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Sai dai a ƙarshen watan Satumba ne dai mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya je taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma yayin gudanar da wancan taro ya nemi a yafe wa Najeriya wasu basuka da ake binta, musamman ganin yadda kuɗaɗen Najeriya na tafiya ne a biyan bashin da gwamnatocin baya suka karɓa.
A kwanakin nan ma dai gwamnatin na sake shirin karɓar wani bashin da 'yan gwagwarmaya irin su Malam Usman Muhammad Gama, shugaban ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma, ya ce ba sa buƙatar a yafe wa Najeriya bashin da ake binta, illa dai suna son duk kuɗaɗen da ake ganin wasu daga cikin shugabannin Najeriya sun karkatar zuwa ƙasashen ƙetare a dawo da su Najeriya, hakan zai iya farfaɗo da tattalin arzikinta.
An bar jaki ana dukan taiki. Muka ga Alan Gubro a Majalisar Ɗinkin Duniya yana kira da a yafe bashi. To sai muka ga to ai na farko dai ba Majalisar Ɗinkin Duniya nan bace ta bada bashi ba, kuma ita ce ta bada shawara ko ta bada umarnin a bada a ciwo bashi ba. Sannan kuma da aka ciwo bashin nan, ita Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta mori komai da shi ba. Abin da muke tsammanin Alan Gubro zai shine ya je ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wasu jami'an tsaro na ƙasa da ƙasa masu zaman kansu, a yi bincike a gane cewa duk kuɗin da ainihin wato ko azzaluman shugabannin Najeriya suka sace, suka je suka jibge a can ƙasashen waje, to a nemi Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka a lalubo waɗannan kuɗi, a zo a tare su, a yi zube ban ƙwarya ta tsakanin mutu da ainihin waɗanda wato suke bin bashi, domin waɗanda suka ciyo bashin kuma su suka yashe, da ana kyakkyawan zato da zargin cewa su ne kuma suka yashe kuɗaɗen, suka je suka mai da su can ƙasashen duniya to suka jibge.
Amma ina batu na sauran gwamnatocin baya da suka ce ma ire-iren waɗannan kuɗaɗe ma an yafe wa ma masu wannan laifi?
Wato ko ai duk waɗanda aka ce an yafe musu, dama in ka lura dama dai tare ta ruga. Abin da ya saba ma goyon baya a yafe din, in ma an yafe za a je a sake lafto wani. Ai gashi yanzu ba a yi ma maganar za a yafe din ba, amma har an je an sake nemo wani bashin fito za a sake lafta jama'a. Manufa duk kadarorin al'ummar Najeriya zuwa wannan demokuraɗiyya an sai da shi, ba wuta, ba ruwa, babu tallafi akan komai. Iskar da muke shaƙa, da a ce bayan Allah nan ita ma akwai yadda za su yi to su riƙe ta, to da ita ma sai an ce wato sai an janye tallafinta. Sai da wayi gari talakawa suna yanke jiki suna faɗuwa saboda tsabar zalunci to na shugabanni da muke da su a Najeriya.
Malam Usman Muhammad Gama kenan, shugaban ƙungiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. To yanzu kuma mu shiga wasu al'amuran siyasar jihar Kano, inda za mu ɗauki wasu kalaman martani da ke fita ta bakin Adamu Abdullahi Karkasara, shugaban masu magana a kafafen yada labarai na gidan Sanata Barau I Jibrin, inda yake mamakin yadda gwaninsa ya zama dankali shakushe duk kuwa da irin tagomashin da yake yi wa al'ummar jihar Kano.
Dama mun faɗa, gwamnatin nan ba ta da lazumi, ba ta da wuridi illa Barau, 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 Barau. Tun daga kan madugunta da yake sarrafa gwamnatin, mutumin da ya ɗauki mutanen Kano kamar ban san me, to mutanen Kano tun wallahi sun riga sun gane ka. In za ka daina ma hira ka daina, mutane ba jin ka suke ba, saboda sun fahimci cewa san ranka shine a gaban ka, domin an kafa gwamnati ka ki barin gwamnati ta sake ta yi wa al'umma abin da suke so, a kawo al'umma ci gaba. Kuma sai ka zo ka ringa magana barayi ko an saci kuɗi ko an yi kaza. A nan gwamnatin aka zo ake zargin an kwashi kuɗi an kai Novomed, an kwashi kuɗi an kai kaza, an tuntsiri kaza, an yi kaza. Gwamna ma ya ce bai san an ɗebi kuɗi ba, can an kawo kaza an sace, can an yi kaza an sace. Kuma gara da kake magana, gara da Allah da Annabi 2015 wani gara ne ya kwashi kuɗin ƙananan hukumomi ake zargin naira miliyan 70 70 da wasu kuɗaɗen aka haɗa aka tafi gurin primary election, aka wanke gara, aka tashi kansa gara yayi tsuru tsuru a Lagos, aka zaɓi wanda mutane suke ganin ya cancanta. Wani irin gara ne ka zo kana magana gara? Wallahi ba ku ga komai ba. Yanda aka fara tsanti ɗaiɗan nan ake zuwa Gwarza a ɗauke irin su Datta Getso ɗan Kwankwasiya na gidi, a je Shanono a ɗebe irin su Malami, a je kaza a kwashe kaza, ƴan ƙungiyoyi ƴan kaza na Kwankwasiya ake tajida su, Barista Aisha kai ta zo na Ruma Lila ku ake ɗebe su. Ai kun shiga uku madugu, ba wani abu da zaka gaya mutane. Ƴan Kwankwasiyar ma wallahi yanzu kallon ka suke, saboda da ɗan Kwankwasiya in kai magana uhun baya iya yi balle ya tari. Yau ɗan Kwankwasiya da zai maka tsaman nama ya gaya maka duk abin da ranka yake so, saboda san ranka da san zuciyarka, kai zaka zo kana hira kana gaya wa mutane cewa wai gara gara. To ai gara kai ka san waye gara, ka fi kowa sanin waye gara. Wannan guguwar ta Barau da ta tunkaro ku, wallahi sai ta tafi da gwamnatin ku, saboda kun samu gwamnati kun mai da Kano baya, kun mai da mutanen Kano baya, dan haka sai kun tafi.
Sai dai kuma gabar da Adamu Abdullahi Karkasara ke bayyana hakan, gefe guda an san yadda siyasa a baya ta yi tsami tsakanin gidan Sanata Barau I Jibrin da kuma ɓangaren da suka yi imani da Honorable Murtala Sule Garo. Aliyu Salisu Kolan Kafin Agur ya zo da mamakin yadda ake ƙoƙarin butulcewa tsarin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Kiran ga muke da 'yan siyasar jihar Kano su guji gidan mai girma distinguished Sanata Ai Barau Jibrin Maliya, domin gida ne ba na siyasa ba, gida ne wanda in aka jawo ka a jiki za a yi amfani da kai in ka san katin waya. Katin waya ne idan ka siyo kana kwashe lambobin, to ka sani ko ka yaga shi ne ko kuma ka cillar da shi, amma ya gama ya aiki. Haka wannan gidan Sanata Ai Barau Jibrin Maliya ike, kuma haka ike wa 'yan siyasar jihar Kano. Shi isa yau a jihar Kano Barau ba hi da structure portfolio local government, babu wata mazaɓa da zaka je ka ji ko mace ko namiji ta ce ita 'yar Barau ne ko kuma ya ce shi ɗan Barau ne. Shi isa 2027 muke kira ga jam'iyyar APC ta yi gaggawa ta hana Barau tiket ɗin sanata, domin tiket ɗin gwamna mun gaya masa sai Gawuna Garo sun gama nan da shekara 20 ko 18, in yana da buƙata izo inuna bukatarsa. Amma tiket ɗin sanata, jam'iyya te karatun ta natsu ta ɗau tiket ɗin nan ta ba Tijjani Muhammad Gwarzo ko kuma Abba Bichi, domin kar kowa imanta 2015 ba Barau bane ɗan takara tun a primary election Kwankwasa Tijjani Muhammad Gwarzo inuna, amma wani abu ifaru aka zo aka ce a je a kayar da Tijjani Muhammad Gwarzo. To yanzu Tijjani Muhammad Gwarzo minista ne a Najeriya gabaki ɗaya, domin ya fi Barau ma babbar kujera in ka duba a wani ɓangaren. Kuma kwanan nan Barau ɗin nan ya ƙara yaudarar wani bawan Allah, amini na ne, masu irin rawa a gidan biki ko suna ɗin nan, mutumin nan da shi aka kafa gwamnatin Kwankwasiya, haka kawai izo yaudare shi. Alhaji, aka zo aka ɗauki mota aka bashi, aka ɗan ɗauki ɗan wani abu na cefane aka bashi. Bayan ana bashi wannan aka ce za a bashi gida kuma za a yi mai SA. Amma a yanzu maganar da ake yi, sai i waya sama da so 50 a wannan gidan, sai a danna mai user busy. Yanzu talaucin da ike fama da shi, talaucin ba kaɗan bane. Ni ya gaya min ma sai yadda motar nan zai. To kun ga kenan gidan mai girma distinguished Sanata Ai Barau Jibrin Maliya gida ne ba na siyasa ba, gida ne da ike amfani da 'yan siyasa ijawo su, kuma a ƙarshe isake su, ya daina mu'amala da su kenan.
Aliyu Salisu Kolo kenan, ɗan jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.